Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke cikin littafin Wata Ƙaddarar. Yanzu kwa za mu ci gaba. Juyawa ta yi ta nufi ɗakin yaya kaftin ɗin don kiran Amiran. A zaune ta same ta bisa da duma tana addu'a, da alama salatu duha ta idar. Sai da ta shafa addu'o'inta sannan ta dubi Suhana da murmushi akan fuskarta ta ce, "Bestie mi, ya aka yi ne?" Zama Suhana ce daga gefen gadon kaɗan sannan ta ce, "Ki zo in ji Momi tana falon nan tana jiran ki ita da mijinki." Miƙewa Suhana ta yi tana danne dariyarta ta bar ɗakin saboda yadda ta ga Amira na wani raba idanu kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya. Miƙewa ta yi ba tare da ta cire dogon hijabin da ke jikinta ba, ta nufi falon kanta a ƙasa da sallama. Miƙa mata hannu mom ta yi alamar ta zo gare ta, ba musu ta isa gaban mom ɗin, still kanta a ƙasa ba tare da ta ɗago ba. Mamaki ne ya kama ta lokacin da ta ga kan Hamid kwance bisa cinyar mom kamar wani ƙaramin yaro. Nan take ta shiga girmama irin soyayya da ke tsakanin Hamid ɗin da kuma mom. Zama ta yi a ƙasa kamar yadda Hamid ɗin ya yi sannan ta ce, "Mom, gani." Murmushi mom ta yi sannan ta ce, "Daughter, ina mai baki haƙurin cewar tafiyar nan da zamu yi ba za mu samu tafiya da ke ba saboda yanayin jikin angon naki. Shi yasa na ce ya kamata ki haƙura da tafiyar saboda ki kula da lafiyarsa. A halin yanzu ke ce mafi kusanci da Hamid, san bai kamata a ce mun tafi da zazzaɓi a jikinsa irin haka ba. Amma insha Allah da zarar ya ji sauƙi sai ku je ku gaishe su, daga nan kuma sai su ganki kafin ku wuce Ibadan ɗin." Cike da girmamawa Amira ta ce, "To mom, Allah ya kai ku lafiya, ya sa za mu ga lokacin. Yau da ranar da za mu je ɗin duk ɗaya ne a gurin Allah. Rabbi ya sa ku je lafiya, ku da lafiya, shi kuma Allah ya bashi lafiya." Murmushin jin daɗi mom ta yi sannan ta amsa da, "Amin ya rabbil alamin, daughter ki kula mana da shi domin ga baki ɗayan ku amanar junan ku ne." Cike da kunya Amira ta yi ƙasa da kanta ba tare da ta ce komai ba. Sai wajen ƙarfe 4 su mom suka tafi har da Daddy. Suhana kuwa daɗi ne ya cika mata zuciya da aka bar Hamid shi kaɗai da bestinta. Ko babu komai za su samu keɓancewa da junansu. Har bakin mota suka raka su har suka fice daga gidan. Sun jima a tsaye a gurin ba tare da wani ya ce da ɗan uwansa ƙala ba. A hankali ya juya ya fara tafiya a nutse cikin takunsa mai ɗauke da sirrin jarumta ya nufi cikin gidan. Wani irin jiri ne ya kwashe shi, hakan ya sa ya tsaya cak, lokaci guda kuma ya fara ƙoƙarin faɗuwa. Da sauri Amira ta isa gare shi har da ɗan gudunta ta tare shi, duk da cewa ya fi ƙarfinta, amma sai da ta yi bakin ƙoƙarinta wajen ganin Hamid ɗin bai kai ƙasa ba. Amma ina, sai da suka faɗi ƙasa. Tare suka zube a ƙasa, ya faɗo jikinta idanunsa a rufe, fuskarta na saitin ƙirjinsa tana fitar da numfashi a sarƙe sabida yanda ta tsorata. Kusan a tare zuciyoyinsu ke bugawa tamkar ba za su daina ba. Buɗe limsassun idanunsa ya lokacin da ya ji wani bakon al'amari mai kama da jan wutar lantarki yana bin duk wata gaba da ke jikinsa. Duk a sanadin gamayya da gangar jikinsu ta samu a tare da junansu. Zubawa fuskar ta limsassun idanunsa ya yi wanda ke ɗauke da wani sirri na musamman. Yayi yana kallon yadda ta rintse idanunta da kuma lips ɗinta. Sosai ya ga ta canza masa, lokaci guda kuma ya maida kallonsa ga lips ɗinta wanda ke masifar fuskarsa. Kauda tunanin ya daga zuciyarsa da sauri, lokaci guda kuma ya ji wata irin jarumta da ƙarfi na bin jikinsa, ya miƙe da sauri ya raba jikinsa da nata. Kasa buɗe idanunta ta yi har sai da ya ɗago ta da kansa da sauran ƙarfin da ya rage masa a jikinsa. Kama hannunta ya damƙe cikin nasa yana ɗan matsawa a hankali har suka shiga cikin falon. Taimaka masa ta yi suka haura sama har ta kai shi ɗakin su ta kwantar da shi tare da rufa masa tattausan blanket ɗin da ya saba rufa da shi. Sannan ta sauka zuwa kicin don ta samar masa abin da zai ɗan ji daɗin cinsa mai ɗan ruwa-ruwa. Kunun gyaɗa ta dama masa ta zuba a cikin wani ƙaramin flask ɗin silba, sannan ta sake dafa masa Lipton wanda ya ji uban kayan ƙamshi saboda ta san shi mayan Lipton ne ko kofi. Ta zuba masa shi ma a wani flask ɗin daban ƙarami, ta ɗora a kan wani babban faranti tare da cups guda biyu da spoons gami da kwalin shuga a kai, ta ɗauka ta zuwa sama. Da sallama ta shiga ɗakin tare da ajiyewa kan dressing mirror ɗin da ke ɗakin. A natse ta buɗe flask ɗin ta zuba masa kunun gyaɗar wanda yake ta zuba uban ƙamshin gyaɗa. Ta sa shuga kaɗan ta juya sannan ta ɗauki cup ɗin ta nufi gadon da shi. Ajiye kofin ta akan bedside drawer sannan ta zame bargon daga jikinsa, take ya buɗe limsassun idanunsa yana kallon ta ba tare da ya yi magana ba. Ɗauke idanunta ta yi da sauri daga barin kallonsa ta ce, "Please ka daure ka tashi ɗan sha wani abin sai ka sha magani ko ma samu zazzaɓin ya sauka."
Still kallonta yake yi har lokacin ba tare da ya ce da ita ƙala ba. Miƙewa dai da sauri za ta bar ɗakin saboda ba ta jin cewa za ta iya jure irin kallon da yake mata ko kaɗan. Daga can ƙasan makoshinsa ya ce, "Ina za ki tafi ki bar ni?" Tsayawa ta yi cak lokacin da maganarsa ta daki dodon kunnenta. Jikinta a mace ta juyo tare da ƙoƙarin yaye masa bargon da ke jikinsa. Hannunsa ne gogi nata. Da sauri suka janye hannayen nasu ba tare da sun kalli juna ba. Zamansa ya gyara tare da sanya filo a bayansa, still yana kallonta. Mika masa kofin kunun ta yi ba tare da ta yi magana ba. Karɓar kwaf ɗin ya yi ya fara sha a hankali yana sauke numfashi. Sosai yake jin daɗin kunun, don haka ya sha sosai. Ajiye kwaf ɗin ya sannan ya yi baya ya kwanta a jikin filon da ke bayansa. Idanunsa a lumshe. Karɓa ta yi ta ajiye gefen bedside drawer ɗin, sannan ta kalle shi kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Don haka ta miƙe a hankali ta je ta ɗauko masa magani wanda ya shigo da su tun dawowa ɗazun tare da bottle water da glass cup, sannan ta dawo gefensa ta zauna. Kallonsa da ya har lokacin idanunsa a lumshe yake. A hankali kamar za ta yi kuka ta ce, "Sannu yaya kaftin, don Allah ka tashi ka sha maganinka ko zazzaɓin zai sauka. Na ɓallo maka maganin?" Shiru ya yi mata kamar ba da shi take magana ba, don haka ta miƙe ta ɗauko magungunan tana duba dose ɗin, don ta san ko za ta kwana tana magana ba zai ce mata ƙala ba. A ɗan zaman da suka yi da shi ta fahimci cewar wani irin mutum ne shi wanda bai san yawan surutu da kuma damuwa. Bugu da ƙari kuma bai da hayaniya kuma baya son a dame shi da ita. Bayan ta gama dubawa ne sannan ta ɓare ta miƙa masa haɗe da faɗin, "Gashi." Karɓa ya yi har lokacin bai yi magana ba, don haka sai ta yi maza ta sa ruwa a kwaf ɗin ta miƙa masa, ya karɓa yana haɗiye maganin. Sannan ya bata kwaf ɗin ta karɓa haɗe da faɗin, "Allah ya baka lafiya." A saman lips ɗinsa ya amsa da amin, ba don ta kalli mu yadda bakinsa ya motsa ba ma sai ta rantse cewar bai amsa mata ba. Ta miƙe haɗe da ɗaukan kwaf ɗin kunun ta fita ta je ta ɗauraye, sannan ta dawo ɗakin. Nan ta fara tunanin abin da za ta yi don ita ba za ta iya zaman kurame ba. Gashi ta lura bai son ta yi nisa da shi, amma kuma shegen muskilancinsa ya fi ƙarfinsa. Ganin tana tsaye shiru ya sa shi faɗin, "Lafiya kike tsaye ba za ki zauna ba? Tunanin me kike yi haka?" Rasa amsar da za ta bashi kawai ta yi illa sunkuyar da kanta da ta yi ƙasa. Murmushi ya tare da miƙa mata hannu ya ce, "Come near me." A hankali ta fara takawa har ta isa bakin gadon inda yake haɗe da faɗin, "Gani." Shiru ya kamar ba zai yi magana ba, sannan daga bisani ya mata nuni da kusa da shi. Ya ce, "Zo ki zauna a nan." Kallonsa ta yi, shi ma ɗin ita yake kallo, don haka da sauri ta janye idonta. A kunyace ta zauna kusa da shi kanta a sunkuye, ta wani takure tamkar wadda za a kama. Taɓa baki ya sannan ya ce, "Wai har zuwa wani lokaci za a ɗauka sannan ki saki jikinki da ni ne, Khadijatu?" Shiru ta yi lokaci guda kuma ta ji wani sanyi a ranta yayin da ya furta ainihin sunanta, sai ta ji babu wani gwanin namiji da ya ƙware wajen iya furta kalmar Khadijatu kamar shi. Katse mata tunani yayi ya ce, "Tell me, yaushe zaki saki jikinki da ni a matsayina na miji? Gashi hutun da na ɗauka ya kusan ƙarewa Amira. Zan koma bakin aikina kuma na lura ke kuma baki da niyyar canzawa. Ko dai na miki wani laifi ne da yasa ba za ki iya sakin jikinki da ni ba?" Ya ƙarasa maganar cikin sanyin murya da nuna rashin jin daɗinsa kan abin da take yi. Da sauri ta girgiza masa kanta alamar a'a. Cikin sanyinta ta ce, "Ka yi haƙuri yaya kaftin, ba haka ba ne." Ya katse ta da faɗin, "To me yasa?" Shiru ta kuma yi sabida bata san abin da za ta gaya masa ba, can dabara ta faɗo mata ta ce, "Ni fa dama haka nake ko a gidanmu." Ya katse ta da faɗin, "Daga baya kenan kika zama hakan ko?" Shiru ta yi ta rasa me za ta ce masa nan ma. "Anyway, ni dai yanzu kawai abin da nake buƙata massage." Hankali kwance Hamid ya maganar haɗe da gyara kwanciyarsa ya lumshe manyan idanunsa yana jiran ta fara mishi tausan. "Ya hayyu ya ƙayyum, ni kam na shiga uku yau." Amira ta faɗa a zuciyarta tana tunanin yadda za ta fara yi masa tausan don tana matuƙar jin nauyinsa. Ganin ko motsawa ba ta yi ba ya sa shi buɗe idanunsa ya kalle ta. Don haka ta yi ƙarfin halin matsawa kusa da shi, a hankali ta ɗora tausasan hannunta a jikinsa ta soma yi masa massage ɗin ta dogayen legs ɗinsa. Ba jimawa ta ji ya fara sauke ajiyar zuciya alamar ya samu bacci. Kuma jikin nasa ba wani zafi sosai. Kura masa manyan idanunta ta yi tana ƙare masa kallo tamkar a lokacin ta fara ganinsa.
Komai nasa mai kyau ne, bugu da ƙari kuma muskilancinsa da ajinsa duk na musamman ne. She is so happy to have Hamid as her future husband. Sabida zumuɗi, san bata san ta matsa dab da fuskarsa tana kallonsa ba. Kamar daga sama ta tsinkayi voice ɗinsa yana faɗin, "Why are you staring at me like that, wife?" Da sauri ta ja da baya tana raba idanu. Murmushi ya ya tashi zaune, still yana kallon ta with a closer look. A hankali ya sauke wani tattausan numfashi wanda ya ƙara wa fuskarsa haiba. Ba tare da yayi magana ba. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfin gaske saboda yadda ta ji kunyar kama tana kallon shi da yayi. A daburce ta ce, "Wai dama ba kai bacci ba?" Taɓa baki ya sannan ya ce, "Sure, kawai dai na rufe idanu ne saboda yadda kaina ke ɗan sara min." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ayya, ka yi haƙuri, sannu ko?" Ta ce, "In je in haɗa maka tea?" Gabaki ɗayan ta magana take yi cike da dabircewa don mugun kunyarsa take ji, musamman da ya kama ta tana kallon shi. Kamar za ta yi kuka ta sake ce, "Ayya, sorry, perhaps you should see the doctor ko?" "Hmm," kawai ya ce mata ba tare da ya kuma magana ba. Hawaye ne ya cika ƙwayar idanunta, ta ce, "Na damu sosai. Wallahi hakan yana ɗaga min hankali." Ta faɗa hawaye na zubo mata. Ƙura mata idanu yayi yana kallonta, hannunsa na dama a kan lips ɗinsa. Sunkuyar da kanta ta yi da sauri daga barin kallonsa saboda ba za ta iya jura hakan ba. Miƙewa ta yi da sauri ta isa ga flask ɗin shayin da ta dafa masa na musamman, ta zuba masa a cup, ta sa sugar, sannan ta ɗauko cup ɗin ta dawo inda ta tashi da cup ɗin shayin ta miƙa masa ta ce, "Ka sha wannan shayin, na san zai taimaka maka sosai." Still kallonta yake yi har sai da ta ji wani iri, da sauri ta ce, "I'm sorry, yaya captain, this is all I can do for you." Murmushin gefen baki ya yi, still hannunsa na kan nata, ya ce, "There is one thing you can do for me, wife. Can you help me?" Da sauri ta ce, "What is it, please?" Yunkurawa ya yi tare da kama hannunta guda ya ɗora a saman kumatunsa ya ce, "Just stay here. This is abin da nake so kawai." Ƙura masa idanu ta yi, idanunsa a lumshe, still her hand on his face, ya ce, "Why is your hand so cool? Are you ill?" Kasa ce masa komai ta yi illa sunkuyar da kanta ƙasa da ta yi. Murmushi ya sakin mata ya ce, "I like it." Hawaye ne ya zubo mata ta ce, "Yaya captain?" Still idonsa a rufe ya ce, "Yes." Share hawayenta ta yi da bayan ɗayan hannun nata ta ce, "Don Allah menene damuwarka? Ya kamata mu je asibiti, ka ji ko?" Can ƙasan maƙoshinsa ya ce mata, "A'a, matsala ta ba ta asibiti ba ce, amma na san insha Allah soon zan samu sauƙi." Bakinta na rawa ta ce, "But," da sauri ya katse ta ta hanyar cewa, "It is fine. Just stay like this. Let me get better, wife," ya faɗa yana ƙara gyara zaman hannunta akan kumatunsa. Kallonta ya yi da idanunsa da suka fara canzawa suka koma launin bacci. A hankali ya ce, "Da ina kike ƙoƙarin zuwa ki bar ni, wife?" Cikin sanyin murya ta ce masa, "Dama zan je kicin na dafa maka abincin da zaka ci da daddare ne a dinner." Kallon lips ɗinta yake yi yanda take maganar a nutse har ta gama maganar ta yi shiru, still yana kallonta kuma bai saki hannun nata. Ita kanta sai da ta ji a jikinta cewar yana kallonta, don haka sai ta juyar da fuskarta zuwa wani gefen na daban. Kamar daga sama ta ji ya jawo ta ta fada jikinsa ya ce, "Ke ba kya gajiya da aiki ne?" Bai jira cewar ta ba ya ce, "Ya kamata ki huta ke ma, because kin daɗe kina aikin lada." Ya ƙarasa maganar yayin da yake kwantar da kanta a ƙirjinsa. Tun tana takurewa har ta haƙura ta saki jikinta, wani irin bacci mai daɗi awon gaba da su. Sai kusan magariba suka tashi daga baccin, Hamid ne ya fara tashi sannan ita. Masha Allah, kuma ya ji saukin jikin nashi sosai, don haka ya miƙe ya shiga toilet don ya yi wanka. Bayan ya yi wanka alwala ya ɗauro, ita kam Amira baccinta kawai take yi har ya fita ya shirya cikin wata lallausar jallabiya fara tas da ita gwanin ban sha'awa, sannan ya tashe ta ya ce shi zai wuce masallaci. Da ido kawai ta bi shi har ya fice daga ɗakin, zuciyarta na saƙa mata abubuwa da yawa a tare da shi. Ita ma wankan ta yi sannan ta fito ta ɗaura alwala ta shirya cikin doguwar rigar material sannan ta yi sallah. Addu'o'inta ta gabatar sannan ta tashi ta fara gyara ɗakin, ta shimfiɗa sabon zanin gado sannan ta saka turaren wuta a burner. Nan da nan ɗakin ya ɗauki ƙamshi mai daɗi. Falon ta koma ta gyara tsaf duk da cewar babu wani datti, sannan ta shiga kicin ta fara tunanin simple abincin da za ta dafa musu. Bata ɗauki tsawon lokaci ba ta gama ta kai dining ta shirya. Bayan ta kammala ne ta ji ana kiran sallar isha, don haka ta wuce sama ta je ta gabatar da sallar isha. Bata tashi akan prayer mat ɗin ba, ta ɗauki Hisnul Muslim ta fara karantawa har Hamid ya shigo ɗakin bakinsa ɗauke da sallama.
Rufe littafin ta yi, ta miƙe tana masa murmushi, ta ce, "Sannu da zuwa, yaya Captain." Da sakin fuska shi ma ya amsa, sannan ya matsa dab da ita ya ce, "Me kike roƙa wa mijinki a addu'o'inki?" Rufe fuska ta yi tana dariya ta ce, "Alkhairan duniya da na lahira nake roƙa masa shi da ahalinsa." Wani irin daɗi ya ji ya mamaye zuciyarsa, lokaci guda kuma ya kalle ta ya ce, "Thank you, wife." Ƙoƙarin zama ya fara yi daga bakin gadon, ta ce, "Ya Captain, abinci fa?" Ɗan buɗe idanunsa ya kaɗan ya ce, "You mean wai har kin yi girkin abinci daga fitana?" Ɗaga masa kai ta yi tana kallonsa. Dole ta sa ya miƙe suka fita zuwa falon don ya yi dinner. Jollof rice ta dafa with moringa leaf wadda ta ji uban busasshen kifi, sai baza kamshi take yi. A haka ta yi serving nashi, sannan ta zuba nata ita ma. Sosai abincin ya yi masa daɗi, don haka ya ci sosai har ya cika cikinsa. Yana gama ci, ta ɓallo masa magani, ta miƙa masa da ruwa a glass cup, ta ce, "Bismillah, ya Hamid." Kura mata ido yayi yana wani irin tura baki sai ka ce yaro. "Ni dai na ji sauƙi." Kau da kanta gefe ta yi da sauri, zuciyarta na bugawa sabida yanda yake mata yana mugun driving nata crazy. Dariya yayi sannan ya amsa ya ce, "Thank you, wife." Tana gamawa ya miƙe ya haura sama, ita kuma ta kwashe kwanukan ta gyara gurin, sannan ta haura sama lokacin ƙarfe 10 daidai na dare. Tana shiga ta same shi har ya kwanta, don haka ta fada toilet ta sake sabon wanka, ta fito ta shirya cikin kayan baccinta, sannan ta haura saman gadon ta kwanta daga ɗan nesa da shi. Duk abin da take yi hankalinta na kansa har barci ya fara ɗaukata. Miƙewa ya zauna, hannunsa dafe da marasa da ke masa uban ciwo kamar zai mutu. Juyi kawai yake yi tamkar wanda ransa zai fita, haka Amira ta farka ta same shi. Faɗa irin halin da yake ciki abu ne mawuyaci a gare ni, don haka ta nufe shi da sauri tana kuka kankame da shi. Wanda hakan ya sa Hamid ɗin ya ji wani sabon baƙon al'amari na fusgarsa tare da ita. Jiki na rawa ya ce, "Why, please help me. I want you so badly. Please, can I? Ba na so na yi miki dole duk da kasancewar ki matata." Fashewa ta da kuka tana daga masa kai, da wani irin sauri ya janyo ta jikinsa, lokaci guda kuma ya haɗe bakinsa da nata. Da ya shiga ya kamata da saƙonni masu wahalar fassarawa. Kissing din da yake gudanarwa a gare ta zazzafa ne with so much love and desire. Hamid, he is so romantic, komai nasa mai tsada ne. His touch is so different compared to Ahmad. Sabida a ɗan taƙin mintuna kaɗan ya mantar da ita komai da ke cikin wannan duniyar. Ya mantar da ita ta kan kanta. Abubuwan da yake gudanarwa a gare ta na musamman ne, ta fi danganta hakan a duniyar mafarkinta ko kuma akasin haka. Babban abin da zai bawa mai karatu mamaki shine yadda Hamid ke kuka yayin da yake kissing ɗinta. Ba ta sare da lamarinsa ba sai da ya ratsa ta kundin tsarin mulkin ƙasarta da kuma madafan ikonta. A nan ne ta fahimci bambancin raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aikata zina. Tabbas aure rahama ne, because ta samu nutsuwar da bata taba samu ba tare da Ahmad. Wannan yasa ta fahimci cewar lallai mijinta na musamman ne kuma kamili, a hakan kuma ɗaya tamkar da dubu. Har ya samu nutsuwa da ita, bai daina kukan da yake ba, al'amarin da ya ƙara ɗaga mata hankali kenan. A haka ya miƙe ya shiga toilet ya tsaftace kansa, sannan ya taimaka mata ita ma ta gyara jikin. Duk wani tattali da mace ke buƙata a darenta na farko Hamid ya baiwa Amira shi, sai dai hakan ba zai canza komai ba a zanen ƙaddararta da ta giftawa rayuwarta na auren macen da ba budurwa ba. Tabbas sai a yanzu yake ƙara jin yayi da ya sani, sai dai babu yanda ya iya da zanen wata ƙaddarar da ya shigo rayuwarsa. Tabbas kana naka ne, Ubangiji na naka, kuma abin da Allah ya tsara maka shi ke tabbatuwa. Wannan kukan da Hamid ke yi ba na komai ba ne illa na bakin cikin kishin keta alfarma Amira da Ahmad ya sa musu nasarar yi. Wannan shine makasudin zubar hawayensa a lokacin da yake kwanciya aure da ita. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a